A wannan jawabin mai girma gwamnan Kano, Dr. Ganduje, Abdullahi Ganduje, to a wannan bayanin nashi ya sa mun shakku cewa anya ba Fulatani ne kuwa? Domin Fulani Fulani ne, kamar yadda nake gayawa kowa. Idan ka ga Bafulatani, to Allah shi kaɗai ya san ina ne 'yan uwansa suke. Ni nan da nake zaune ina da 'yan uwa a ko ta ko ina a sassan Najeriya nan, kuma har da ƙasashen waje kamar su Kamaru da su Chadi da su Ghana da sauransu. Idan Ganduje ya faɗa haka, to gaskiya fi sabilillahi bai wa Fulani adalci ba. Domin saboda dalilai a nan gurin nan, yaƙe-yaƙen da suke faruwa a jiharsa, misali fitinan da take fitinan mutanensa a jiharsa Kano, Katsina, Fulanin da suke tashi ina suke? Suna tafiya, tafiyan nan da suke sun tafi mafi yawa sun zo Taraba, daga Taraba sun shiga wasu ƙasashe, wasu kuma sun tafi ta Ghana ɗin nan da sauransu. Kuma har ila yau a Najeriya aka haife su, Najeriya suka yi girma, yan uwansu da sauran komai nasu yana Najeriya. Amma me fitina ne ta sa su suka yi wannan abin nan. Kuma a in aka ce da cewa a tare Fulani kada su riƙa shigo, suke shigo manya-manyan makamai. Tun da ake kama makamai a boda-boda na ƙasan nan, a ina aka taɓa kama Fulani? Ina wani makami ne aka taɓa kamawa? Kai bindiga ma ta double barrel guda 10, ina aka taɓa kama Bafulatani da ita a boda? Gaskiya fi sabilillah wannan abun ya bani mamaki, kuma hakan yana nuni cewa watakila kamar yana da nashi wani tunani ne na daban, amma ba tunanin al'ummansa mafi yawa wanda yake shugabantansu ba. Don shi mai girma gwamna Ganduje yana shugabantan gwamna ne na Fulani mafi yawa a ƙasar da Fulani suka assasa dukkan al'amuransu, wanda suke sun kawo gudunmawa a kawo Najeriya da kuma ci gaban Najeriya gaba ɗaya. To wannan abun ya bani mamaki ƙwarai da gaske, amma kuma gaskiya muna nan muna dubi da wannan bayanin nashi, ina ji watakila za mu ba shi shawara akan wannan al'amari. Idan har aka ce da cewa 'yan majalisu sun tashi su sun goya ma ba, to amma gaskiya fi sabilillahi to ba su duba abin da idon basira ba. 'Yan majalisu mutane ne wanda suka wakilci mutane. To ya kamata ko lalle da a duba wannan al'amarin da idon basira da kuma hankali da kyau, domin saboda abu ne wanda yake yanzu ba fitintinin da ake ta faruwa a nan Zamfara da Katsina da sauransu, mai ake ƙoƙari? Ana ƙoƙari a sasanta ko ana ƙoƙari a magance wannan fitinan. To aka ce da cewa wani ne misali ya ga fitinan dama ta fitine shi, ya tafi ne kiwo da dabbobin shi a wani wuri, ya dawo kuma kar ya shigo abin nan. Kaga ba wai ƙoƙarin rage fitina ba wannan, gaskiya fi sabilillahi. Amma ma sun majartar da wannan doka, to ina ba da shawara, ba mun raina su ba ne kuma ba mun nuna cewa ba san abin da take, amma lalle da su dawo baya su duba me ake ciki ko me ya kamata, me ya dace su yi, domin saboda abu ne wanda yake gaskiya fi sabilillahi akwai abun ban mamaki a cikin wannan maganar nan nashi. Sai in ce ma anya ma ba shi da ma wani ajanda. Na kawo shakku a cewa Abdullahi Ganduje Bafulatani ne, wannan magana ka batta, magana cewa a gwamna na arewa kuma Bafulatani. Idan har aka ce ana kama mutane, ana kama su da bindigogi a arewacin ƙasar nan, kuma ana hasko su, watakila a naka tunani ana ganin su farare ne, watakila kamar Fulani, ko ma amma je ma in ma suna jin Fulatanci. To ina so in ka sani cewa akwai abubuwa guda uku wanda suke ta faruwa. Na farko, a zaluncin da ake, irin yadda aka zalunci Fulani a ƙasar nan, a Najeriya nan, zaluncin ya kai ya kawo an ƙone gidajen mutanen nan, an kasassara su, an kashe iyalansu, wanda suka gudu sun gudu sun koma dajijjika, sun koma ina. Kuma mutanen nan ina so ka sani cewa ka je ka tarar da mutum ɗan ƙasa nan aka haife shi, don saboda bai da wani mai ilimi daga cikin gida, ko soja ko ɗan sanda ko wani ɗan majalisa, ko don ba su yi takara a gidansu ba, a zo don ana tunani cewa 'yan ta'adda ne a kashe su. Wasu wanda suka samu sun tsira daga cikinsu, ka sani cewa ba barin ƙasar nan fa suke ba fa, suna fa Najeriya nan. Idan suna Najeriya nan kuma, ka sani cewa dama ba su da ilimin yin tela, aikin yin tela, ba su da ilimin yin aiki na kabu-kabu da mota da sauransu kuma.